نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 5 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma ya zo daidai da 5 ga watan 3 miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Surat Al-Mu'minun, wanda a yau za mu tashi da kan aya ta 75. Kafin mu je karatu, ga kaɗan daga cikin tambayoyi za mu ansa. Tambaya ta farko yana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, idan mace ta samu zubewar ciki ta hanyar wankin ciki da aka yi mata a asibiti, daga baya sai jini ya fara fitowa, za ta iya ci gaba da azumi ko sallah? Duk matar da ta yi ɓari, sannan abin da ta yi ɓarin nasa an kai ga halittarsa, wato ana iya ganin hannayensa, ƙafafuwansa, kansa, wato halittarsa ta bayyana, to wannan matsayinsa daidai yake da haihuwa. Duk jinin da ya fita a dalilin wannan barin, to jini ne na biki, ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba har sai ya tsaya ko ya cika kwanakinsa 40. Idan kuwa ya zanto halittar ɗan da ta yi ɓari ko halittar cikin da ta yi ɓari bai bayyana ba, to farko-farkon cikinta ne, to wannan jini ne na larura, ba jini ne na biki ba. Saboda haka idan mace ta yi ɓari sannan abin da ta ɓarar lokacin halittarsa ta fara bayyana, ana iya a ga ƙafafuwa, a ga hannaye, a ga kansa, to wannan za ta bar azumi, za ta bar sallah a lokacin da jinin yake fita, sai idan ya kai lokacin da ya ɗauke ko ya cika kwanakinsa. Idan kuma jini bai bayyana ba, idan halitta bata bayyana ba, to wannan jini ne na larura, sai dai idan ya dace da kwanakin hailarta. In ya dace da kwanakin da take haila, to za ta lissafta waɗannan kwanaki ta gama su, sannan kuma sai ta ci gaba da ibadarta. Wannan yana tambaya game da yana cewa dangane da hadisin da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fara sallar dare da raka'o'i biyu masu sauƙi. Akwai masallatan da akan yi asham a goman ƙarshe, sannan kuma cikin dare a yi tahajjud. To yana tambaya ne cewa zai iya yin waɗannan raka'o'i guda biyu in an tashi daga tahajjud cikin dare, tarawihi kafin wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da zo a hadisin da na Aisha, cewa yana fara sallar sa dare ta dare da rakataini khafifataini, sannan ya sallaci sauran raka'o'in masu tsawo, wato yana farawa da raka'o'i biyu marasa Marasa tsawo, sannan ya ci gaba da salloli raka'o'insa masu tsawo. Duka waɗannan raka'o'i suna cikin lissafin raka'o'in da yake yi guda 11 ko 13 a dare. Wato ba wasu ba ne daban wanda ba sa shiga cikin lissafi, suna cikin lissafin raka'a 11 ko 13 da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a daren. Saboda haka idan za ka bi liman, ka ga ba maganar kai kai wasu raka'o'inka masu wato marasa tsawo, tunda idan kana so ka yi aiki da wancan hadisin ne yadda yake, kaga akwai maganar cewa sauran raka'o'in kuma thumma yusalli raka'atayn tawilatayn thumma raka'atayn tawilatayn. Lokacin da kake tare da liman, sai yadda liman ya dama haka zaka sha. Baka da iko ka ce kai khafifa kake so ko ɗawila. Ila iyaka dai ka bi liman, abin da yayi kai. In yayi tsallar mai tsawo, kai ma ka haƙura ka bi shi a haka. Sannan sai ce za a iya yin waɗannan raka'o'i guda biyu ko da bayan zaman hutu ne a tahajjud. To ai su waɗannan an ce maka da su ake buɗe sallar daren, ba wai a tsakiyar sallar daren ba, ba kuma raka'o'i biyu ne masu cin gashin kansu ba, suna cikin raka'o'in sallar dare ɗin. Saboda haka an fara tuni, me maganar kuma an zauna hutu ka tashi ka yi wasu raka'o'i biyu marasa tsawo? Da su ake farawa. Idan liman ya fara da su shikenan, in bai fara da su ba, kai dai kana cikin koman liman, duk yadda yayi nan zaka yi. Dangane da hadisin da ya ce wanda ya tsaya tare da liman har aka kammala kamar ya sallaci daren ne, to ya ce idan mutum ya yi ashan da liman kaɗai ya wadatar, ko sai ya sake fitowa ya yi tahajjud tare da shi? Ba dole ba ne. Da ba abin da ake magana cewa idan aka bi liman har ya gama, yayin da ka bi liman ya gama aka watse kowa tafi gida, ka samu wannan falalar. Ba tilas cewa sai ka dawo kuma ka sake dorawa akan wacce kai ɗazu. Saboda haka ka samu falalar wanda ya bi liman hayya hatta yansarif. Hatta yansarif shine ya gama sallar da yake, ya kuma gama cewa waccan sallar ta farko da aka fara ba a gama ta ba. Hadisin sallar dare a azumi tare da liman har da mata ne? Har da mata mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la tamna'u ima Allah masajid Allah wa buyutuhunna khairul lahunna. Kakku hana mata zuwa masallaci sallah. Anan ba a ce sai sallah farilla ba, kowace sallah ce mace za ta zo masallaci a yi da ita, kada mijinta ya hana ta zuwa, amma dai a nuna mata cewa sallar mace a gida ta fi mata falala, ba ma ta nafila ba, ko ta farilla ce. Mace ta yi sallar ta a gida ya fi falala akan ta tafi masallaci, amma idan ta ce za ta je masallaci, Annabi ce ka a hana ta. Saboda ka babu togaciya a nan, ba ce idan sallar nafila ba ce ka hana ta, ba a baka wannan damar ba. Cewa aka la tamna'u ima Allah masajid Allah, masallatai. Saboda haka abin da ake a masallaci sallah ake yi, kakka hana ta zuwa.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
في طغيانهم يعمهون. ولو رحمناهم, da a ce za mu ji kansu, da a ce za mu yi musu rahama mu ji kansu, wa kashafna ma bihim min durrin, mu yaye musu abin da yake tare da su na cuta, lalajju fi tughyanihim ya'mahun, da sun ci gaba da kukkutsawa cikin shishigin su, suna masu ɗimuwa, suna masu fagamniya. Ayar da take gabanin wannan, Allah subhanahu wata'ala ya ce wa innal ladina la yu'minuna bil akhirati 'anis sirati lanakibun. Waɗanda ba sa imani da ranar lahira masu bauɗewa hanyar Allah ne. Allah ya sifanta waɗanda suke bauɗewa hanyar Allah da cewa su ne waɗanda ba sa imani da ranar lahira.
Imani da ranar lahira da sanin cewa da yadda da cewa Allah subhanahu wata'ala zai tashi mutum ya yi masa hisabi akan duk aikin da ya yi, mai kyau ko mara kyau, kuma ya saka masa akan wannan aikin. Yadda da wannan zai sa mutum ya nutsu, ya gyara aikinsa, ya yi tunanin gobansa. Wanda duk kaga idansa ya rufe yana abin da ya ga dama, to imani da ranar lahira ya yi rauni a zuciyarsa, ko kuma ma bai yi imani da ranar lahira ba, ko dai ya karyata imani da ranar lahira, ko imani da ranar lahira ya yi rauni. In dai mutum zai riƙa tuna cewa ba iya wannan rayuwar ce kaɗai ba, bayan ta akwai wata rayuwar ta har abada wacce ba za ta yanke ba, kuma akwai hisabi, duk abin da ka yi babba da ƙarami sai an bujuro a gabanka, an maka lissafi, an maka hisabi a kansa. Sai wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wa qalu ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Yawma tajidu kullu nafsin ma 'amilat min khairin muhdaran wa ma 'amilat min su' tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Da mutum yayi imani da cewa akwai wannan ranar tana zuwa, to babu shakka zai shiga taitayinsa. Kyalekyalen duniya ba zai ruɗe shi ba, guguwar duniya ba za ta tafi da shi ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya tashi sifanta waɗanda suka kafir, suke ƙaryata rana, wato waɗanda suke danna haƙƙin maraya ko suke cutar da mai rauni, sai ya sifanta su da ƙaryata ranar alkiyama. Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa duk wanda ka gan shi bai damu da haƙƙin mai rauni ba, bai damu ya cutar da wani ba, bai damu ya shiga haƙƙin kowa ba, to wanda akwai raunin imani da ranar lahira a zuciyarsa. Allah ce wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Shi yasa al'amarin a yanzu zai baka mamaki kaga musulmi wanda ya yarda cewa akwai ranar lahira, amma in yana aiki ko yana wasu abubuwa sai ka ɗauka da ɗai wannan bai taɓa yarda cewa akwai ranar da zai tsaya gaban Allah ba. Ya cuci ɗan uwansa, ya shiga haƙƙinsa, wani abu ne mai sauƙi a gurinsa, baya tunanin akwai ranar da za a tsayar da shi. Mu duba Allah ce ala yadhunnu ulaika, aka yi amfani da azzan. Azzannu shine ma yahsulu lil mar'i an amaratin, abin da mutum zai samu na ilimi saboda wata alama da ya gani wadda za ta iya bashi gamsuwa da wannan abin da ya gani, ko dai alamar ta zama mai ƙarfi ko ta zama mai rauni. Takan zama mai ƙarfi abin ya zama yaƙini, takan zama mai rauni kuma abin ya zama shakka ko tababa. To sai Allah ya amfani da kalmar azzan wanda zai nuna maka cewa in dai mutum yana da wani abu na yadda da ranar alkiyama, komai rauninsa a zuciyarsa, to ya kamata a ce bai shiga haƙƙin wasu ba. Ballantana kuma wanda yake da yaƙini ya yadda cewa akwai ranar lahira. Ladina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Wanda yake da yaƙinin cewa akwai ranar lahira, ta yaya za a same shi cewa bai damu da ya shiga haƙƙin wani ba, ya cutar da wani? Anya kuwa da gaske wannan ya yarda akwai ranar lahira din? Shi yasa Allah ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim yawma yaqumu an-nas li rabbil alamin. Shi yasa a nan Allah subhanahu wataala ya sifanta masu barin hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, masu barin hanyar Allah, masu barin tafarki madaidaici. Allah ya sifanta su da cewa la yu'minuna bil akhirati, ba sa imani da ranar lahira, saboda haka duniya ce kawai a gaban su. Al'allamatu Sa'di rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirin sa Taysirul Karimur Rahman yake cewa a cikin ayoyin nan da muka karanta da wanda suka gabata, Allah ya faɗi duk wani sababi da zai sa mutum ya yi imani da Allah, kuma ya faɗi wasu abubuwan da suke hana mutum imani da Allah, ya kuma bayyana ɓacin waɗannan dalilai da za su hana mutum ya yi imani da Allah. Ya bayyana ɓacin su ɗaya bayan ɗaya. Daga cikin abubuwan da suke hana imani da Allah ko kuma karɓar gaskiya da aiki da ita, akwai gafala, wanda Allah ce bal qulubuhum fi ghamratin min hadha. Akwai gafala da zukatansu suke cike da su da ita. Idan mutum zuciyarsa ta cika da gafala da rabkana, to babu shakka wannan imani ba zai shiga wannan zuciya ba. Akwai kuma rashin tadabburin Alƙur'ani, tsayawa a yi tunani, a zurfafa tunani game da ma'anonin Alƙur'ani. Wannan yana sa zuciya ta ƙeƙashe, ta kasa tuna Allah, ta kasa yadda da abin da ake faɗa mata na gaskiya. Sannan da riƙo da mummunar al'ada da aka wato gada iyaye da kakanni mara kyau. Al'ada akwai mai kyau, akwai mara kyau. Yayin da mutum yake kan wata al'ada ta kakanninsa mara kyau kuma ya tsaya a kanta, wannan dage wanda zai yi akan yabi al'adarsa mara kyau zai hana masa yin imani. Ubangiji subhanahu wata'ala dai ya bayyana wannan. Sannan da magana da suke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana taɓin hankali, tunda har sun masa yarfe, sun masa ƙazafi da cewa ba ya da hankali, kaga ba za su bi abin da yake faɗa musu ba kenan. Da abin da yake faɗa musu za su ɗauke shi a cikin magana, wato magana ce ta mara hankali. To Allah duk ya ambaci waɗannan abubuwa a ayoyin da suka gabata. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya faɗi abubuwan da za su ƙara haɓaka wa bawa imaninsa. Daga ciki akwai tadabburin Alƙur'ani, tsayawa mutum ya yi tsaiko wajen karanta Alƙur'ani da fahimtar ma'anoninsa da tunani mai zurfi a kansu. Sannan abu na biyu, ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa, ya karɓi wannan ni'imar hannu biyu. Allah subhanahu wata'ala ya ni'imta shi da hankali, ya ni'imta shi da tunani, to ya tsaya ya yi wa Allah godiya akan wannan ni'ima, ya bauta masa. Sannan abu na uku, sanin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tarihinsa da rayuwarsa. Idan mutum ya san wane ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya tarihin rayuwarsa yake tun daga farkon tasowarsa har zuwa lokacin da ya koma ga Allah, ya yi zama da sahabbansa, wace irin tarbiyya ya nuna musu, ya karantar da su. Mutum ya san wannan, babu shakka zai ƙara masa ƙarfin yarda da abin da manzo ya zo da shi, zai ƙara jin ƙarfin imani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar wa al'ummarsa. Ya san cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya kai shi gaskiya, babu wanda ya kai shi amana, kuma abin da ya zo da shi na karantarwa bai zo da abin da yake karantar da shi don maslahar kansa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai karantar da al'umma wani abu ba dan shi maslaharsa, dan ya roƙe su wani abu su bashi wani abu. A'a, abin da ya ta ƙoƙari ya yi ta fafutuka shi ne ya ga ya amfanar da al'umma, ya kawo musu abin da zai zamo maslaharsu. Sannan mutum ya san cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na musulunci da karantarwar musulunci, wannan shine tafarkin Allah madaidaici, tafarkin Allah wanda yake miƙe totar, babu kwane-kwane a cikinsa, babu karkata, kuma hanya ce wacce take mai sauƙin bi, kuma ita ce za ta kai ka ga gaci. Duk wata hanyar da za ka bi ba wannan ba, to hanya ce da za ta ɓatar da kai, za ta jefa ka cikin ramin halaka. Idan mutum ya fuskanci wannan, zai gane cewa addinin musulunci addini ne wanda yake alhanif kuma as-samh, addini ne wanda ya karkace wa duk wata barna, yake totar akan tauhidi, sannan kuma yake da sauƙi a cikin karantarwarsa. Babu wani addini da yake da sauƙi wajen karantarwarsa kamar addinin musulunci. Ƙa'ida guda ɗaya tak ta isa ta nuna maka sauƙin addinin musulunci, ta ce faɗar Allah: fattaqullaha mastata'tum, ku kiyaye dokokin Allah gwargwadon iyaku. Abinda duk ya fi ƙarfinka, ya fita daga istita'arka, to wannan abu bai zama dole a kanka sai ka yi shi ba.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da addini wanda duk wani mai hankali idan ya yi tsaya ya yi tunani akan koyarwar addinin Musulunci, zai ga cewa addini ne da ya dace da hankali kuma ya dace da fitra, wato irin halittar asali da Allah subhanahu wata'ala yawan dan adam kafin ta gurɓace. Sana addinin Musulunci sai ya dace da maslaha ta ɗan adam a kowane lokaci, a kowane zamani, a kowane wuri. Babu wani abu da yake maslaha ta ɗan adam wanda addinin Musulunci bai zo da ita ba. To amma duk da haka, ina hankalinsu ya tafi suke karkace ma wannan addini, wannan tafarki na Allah subhanahu wata'ala, wanda shi ne zai kai su gidan karamarsu, inda Allah subhanahu wata'ala zai karrama su? Duk wanda ya saba ma wannan addini, ya saba ma wannan tafarki na manzo sallallahu alaihi wasallam, to karkatacce ne, ya karkace, kuma dukkan al'amuransa za su kasance a karkace, a sukurkuce. Wanda duk ya bi abin da ransa yake so, ya ƙi bin abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to babu ta yadda za a yi al'amarinsa ya zanto daidai. Al'amarin zai zama a dagule, a rikirkice. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Ce kada ka bi wanda ya gafala daga ambatanmu, muka gafaltar da zuciyarsa, muka rafkanar da zuciyarsa ga barin ambatanmu, ya riƙa bin san zuciyarsa, ya riƙa bin san ransa. Allah ce wa kana amruhu furta, al'amarinsa ya tabbata a sukurkwace, a lalace. Allah ya ce fa illam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Ubangiji ya ce ka sani, idan har ba su ansa maka ba ya Rasulullah, to ka sani cewa inda ma yattabi'una ahwa'ahum, ma yattabi'una ahwa'ahum, suna bin soyayyen zakatansu ne. Hanya ɗaya ce tak, idan mutum bai bi ta ba to bin san zuciya zai yi. Waɗannan hanyoyi guda biyu tak, ko dai ka bi abin da Annabi ya zo da shi, idan baka bi abin da Annabi ya zo da shi ba, to ka bi abin da yake son zuciyarka ne. Shine fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Saboda duk wanda yake saba wa manzo sallallahu alaihi wasallama, yake saba wa sunnarsa, to san zuciyarsa yake bi. Shi yasa ake kiran yan bid'a ahlul ahwa, ake musu wannan suna ahlul ahwa, to masu bin soye-soyen zukatansu. Duk wanda ya bar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to yana bin san zuciyarsa ne. Wanda nassi ne na Alqur'ani: fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Idan ba su ansa maka ba, wato ba su riko da sunnarka da koyarwarka ba, to ka sani suna bin soye-soyen zukatansu ne. Allah ya ce kuma babu batacce kamar wanda zai bi soye-soyen san zuciyarsa ba tare da shari'a daga Allah ba. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da faɗa mana halin waɗannan kafirai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta fama da su, da waɗanda za su zo daga baya har zuwa tashin alkiyama, duk halin su iri ɗaya ne, matuƙar dai suna kan kafirci ba su bar shi ba. Walau rahimnahum, da za mu tausaya musu, mu yi musu rahama, wa kashafna ma bihim min dhurrin, mu yaye musu abin da yake tare da su na cuta, cutar da take tare da su mu yaye musu ita, lalajju fi tughyanihim ya'mahun, da sun ci gaba da nutsawa a cikin shishigin su suna fagamniya. Idan ba a manta ba, a baya can Allah ya ce hatta idza akhadna mutrafihim bil azabi idza hum yaj'arun, har sai mun kama masu wadatar cikin su da azaba, sai ka gansu suna kururuwa, suna ihu, suna neman taimako, a kawo ɗauki, a kawo musu agaji. To Allah yana gaya musu cewa zukatansu matuƙar suna cikin gafala, suna cikin rafkanuwa, suna aikata miyagun ayyuka, to babu wani abin da za a zo musu da shi na agaji ko taimako da zai sa su koma ga Allah subhanahu wata'ala. Ko da an yaye musu abin da suke ciki na wahala, sun dawo cikin rahama da jin daɗi, to za su koma su ci gaba da ɗagawa su da shishigi cikin ƙetare iyakar Allah. Kamar Allah ce inna kashiful azabi qalilan innakum a'idun, za mu ɗan yaye muku azaba kaɗan, amma fa za ku koma. Haka Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar musu.
Yayin da Imam Al-Bukhari da Muslim suka fitar da hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa lokacin da Qurayshawa suka nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam taurin kai, suka ƙi yadda su karɓi kiran da ya zo da shi, Annabi sai ya yi addu'a, ya musu addu'a mummuna, Allah ya jarrabe su da fari, ya jarrabe su da yunwa. Allah ya karɓa addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya jarrabe Qurayshawa da yunwa, ya jarrabe su da fari da rashin abinci, musamman bayan kuma Sumama ibn Uthal shi ma bayan ya musulunta ya ce to duka abin da ake kawo wa Qurayshawa daga yankinsa, duka abin da yake zuwa daga Yaman zuwa Qurayshawa, to zai tare hanya, matuƙar za su ci gaba da cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai bari a kawo musu ƙwayar, wato ƙwayar alkama ɗaya ba. To a wannan lokacin suka shiga cikin wahala, suka shiga cikin yunwa, har ta kai suna ɗaukan fatar da aka jebe ta, fatar raƙumi ko fatar ƙananan dabbobi da aka jebe ta aka yi wani abu da ita, su ɗauka su jiƙa ta su ci saboda yunwa. To shine Abu Sufyan ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ya rasu, ya ma'aikin Allah, ko ya Muhammad, lokacin bai musulunta ba, yake cewa kai ka ce rahama ne ga talikai, kuma abinda ka zo musu da shi rahama ne, kuma kai kana koyar da Musa da zumunci. To gashi yanzu mutanenka suna cikin wani hali, suna mutuwa saboda yunwa, me zai hana ba ka roƙi Allah ba ya yaye musu wannan abin da suke ciki na azaba, na wahala? Saboda wahala ta yi wahala, kamar yadda hadisin Abdullahi dan Mas'ud yake nunawa, har ta kai mutum saboda tsananin yunwa da wahala in ya daga kansa sama sai kawai ya riƙa ganin hayaki, ba zai gano saman ba, sai ya riƙa ganin hayaki hayaki kawai saboda bala'in da suke ciki. To shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu addu'a, ya roƙa musu Allah ya kawo musu ruwa, aka suka samu ruwa, suka samu abinci. Shi ne Allah subhanahu wataala a cikin suratul Dukhan yace: fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin yaghsha an-nasa hadha adhabun alim rabbana ikshif 'anna al-'adhaba inna mu'minun anna lahum adh-dhikra wa qad ja'ahum rasulun mubin wa qad ja'ahum rasulun karim. Ko amin ina ma haddatan wa qad ja'ahum rasulun amin, لقد جاءهم رسول كريم. نعم. ثم تولوا فقالوا معلم مجنون إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. الله سبحانه وتعالى فارتقب, كسوراري lokacin da sama za ta zo da wani hayaki bayyananne, shine abin da za su riƙa daga kansa suna gani saboda yunwa, su riƙa ganin hayaki tsakaninsu da sararin samaniya. A lokacin za su riƙa addu'a, yakshan nas, yana lulluɓe mutane, hadha azabun alim, wannan azaba ce mai raɗaɗi. A lokacin za su riƙa addu'a, rabbana kshif 'anna al'azaba inna mu'minun, ya Ubangiji ka yaye mana azaba, inna mu'minuna, lalle mu za mu yi imani. Suna roƙon Allah subhanahu wataala yaye musu wannan azabar cewa za su yi imani. Allah ce anna lahum dhikra, ta yaya wa'azi zai musu amfani? Wa qad ja'ahum rasulun amin, wa qad ja'ahum rasulun karim, manzo mai karamci ya zo musu, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma tawallaw anhu, amma sai suka juya masa baya, wa qalu mu'allamun majnun, suka ce koyar da shi ake yi ko mai taɓin hankali ne, abin da yake gaya mana wasu ne suke koya masa, ba wahayi ba ne daga Allah, sannan kuma ma yana da taɓin hankali. Allah subhanahu wata'ala ya ce inna kashiful azabi qalilan, za mu dan yaye musu azabar kaɗan, innakum a'idun, amma fa za ku koma. Allah ya gaya musu cewa ko ya yaye musu azabar nan ba za su cika alkawarin da suka yi na cewa za su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi ba. Shi ne abin da ana yake gaya musu, walau rahimnahum wa kashafna ma bihim min durrin lalajju fi tughyanihim ya'mahun. Da sun ci gaba da kutsawa Da ninkaya a cikin shishiginsu da ƙetare iyaka wajen ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama da kafirci da jifansa da maganganu miyagu da ma yunƙurin sai sun halaka shi, shi da mabiyansa. Duk za su ci gaba da wannan, kamar yadda Allah subhanahu wataala ce: walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Da Allah ya san cewa akwai alheri tare da su, da ya ji yadda su ji na karɓa, ji na dace, sun ji abin da Annabi yake karanta musu kuma sun imani da shi. Sai dai walau asma'ahum, ko da ya ji yadda su din ji ne kawai na sauti, za su dai ji, latawallaw wa hum mu'ridun, kuma za su bijire. Wannan ita ce ɗabi'ar kafiri wanda zuciyarsa take rufe, bai buɗe wa shari'ar Allah ko bai buɗe wa kiran Allah zuciyarsa ba. Har kullum zai riƙa yi wa Allah alkawari yayin da ya shiga cikin wata masifa, zai riƙa yi wa Allah alkawari in Allah ya kawo masa ɗauki ya fitar da shi daga cikin wannan masifar, to shi zai yi imani, zai tsarkake addini, zai tsantsanta shi ga Allah. Kamar yadda Allah ya gaya mana halinsu yayin da suka shiga ruwa, suna cikin jirgin ruwa, idan iska guguwa ta taso, igiyar ruwa ta fara kada jirgin ruwansu, tana ƙoƙarin hallaka su, nutsar da su a cikin ruwa, a lokacin za su koma ga Allah su tsantsanta bauta, a kira addu'a ga Allah subhanahu wataala. Ba za su kirawo gumakansu ba lokacin, ba za su kirawo Lata da Uzza ko Manata ba, Allah kaɗai za su kirawo don ya kawo musu ɗauki. Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr hatta idha kuntum fil fulki wa jarayna bihim bi rihin tayyibatin wa farihu biha ja'atha rihun 'asifun wa ja'ahum al mawju min kulli makan wa dhannu annahum qad uhita bihim da'u Allah mukhlisina lahu ad-din la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin falamma anjahum idha hum yabghuna fil ardi bighayri al-haqq. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi ne wanda yake tafiyar da ku, yake gaya musu, shi ne wanda yake tafiyar da ku fil barri wal bahr, akan tudu da kuma a cikin ruwa, a cikin kogi, hatta idza kuntum fil fulki, har sai in kun kasance a cikin jiragen ruwa, wajaraina bihim, wannan jiragen ruwan suka tafi da su a cikin ruwa, birihin tayyibatin, da wata iska mai daɗi, wa farihu biha, su kuma suka yi ta farin ciki da irin tafiyar da ake a cikin ruwa cikin sauƙi, ga iska tana kaɗawa mai daɗi. Ja'at harihun asifun, sai wata iska guguwa mai ƙarfi ta taso, wa ja'ahumul mawju min kulli makan, igiyar ruwa ta taso musu daga ko'ina, wa zannu annahum qad uhita bihim, su tabbatar da cewa an ritsa su, babu mafita, halaka ce ga dangadan. Da'awu Allah mukhlisina lahu ddin, a lokacin za su riƙa kiran Allah suna tsantsanta addini, suna tsantsanta addini gare shi, suna cewa la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin, lalle wallahi idan ka tsirar da mu daga wannan masifa za mu zama cikin masu godiya gare ka ta hanyar bauta maka kai kadai. Allah ya ce falamma anjahum idahum yabghuna fil ardi bighairi alhaq, amma yayin da ya tsirar da su sai ka gansu suna barna a bayan ƙasa ba bisa gaskiya ba. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idahum yushrikun. Allah ya ce idan suka shiga ruwa, igiyar ruwa ta taso, suka ga halaka ga dangadan, sai duk a koma ga Allah, a manta da duk wani abin da ake bauta ba Allah ba. Allah kaɗai za su kirawo. Idan Allah ya tsirar da su kuma suna samu suka kuɓuta, sai su koma shirka kamar yadda kamar ba su taɓa kiran Allah ba. To da ɗabi'a ce ta ɗan adam kafiri, ko wanda yake da ɗabi'a irin ta kafirai, wanda yake butulcewa Allah, yake mantawa lokacin da yake cikin damuwa Allah ya kawo masa ɗauki, yayin da ya samu fita daga cikin wannan damuwar sai ka kamar ba shi ba, sai kaga kamar ba shi ne a jiya simi-simi yake ta addu'a yana neman a taya shi da addu'a ba. Yanzu ya samu dama, lafiya ta zo, abubuwa sun yi sauƙi, to shikenan kuma sai ci gaba kuma da faɗa da Allah, ya ci gaba da faɗa da Allah, ya ci gaba da zalunci. Idza massa al-insanu dhurru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima falamma kashafna anhu dhurrahu marra ka'an lam yad'una ila dhurrin massa kadhalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wata'ala ya ce idan wata cuta ta samu mutum, Ya gamu da wata cuta, wata damuwa, da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima, sai riƙa addu'a yana roƙonmu, yana kwance ko yana zaune ko yana tsaye, a cikin kowane yanayi ka same shi zaka same shi yana roƙon Allah ya kawo masa ɗauki, ya yaye masa damuwarsa. Yayin da muka yaye masa damuwarsa, marra ka'an lam yad'una ila dhurrin massa, shikenan sai ya ci gaba da barnarsa kamar bai taɓa roƙonmu ba akan wata cuta da ta same shi. To Allah ce haka aka ƙawata wa mabarnata abin da suke aikatawa. Inda mabarnata suke, wannan shine ɗabi'arsu. Mutum yana barna, yana barna, lokacin da ya ji damkar Ubangiji subhanahu wata'ala, lokacin ya fi kowa saduda da miƙa wuya da neman Ubangiji ya kawo masa ɗauki. Duk wani wanda ya gani zai ce da Allah a yi min addu'a, da Allah a taimaka min da addu'a, ya aika masallaci, ya aika makarantar yara ƙanana, ya yi ta sadaka. Amma da zarar ya samu lafiya kuma sai ci gaba da shaidanarsa kamar ba shi ba. Marra ka an lam yad'una ila dhurrin masa. Allah ce kazalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Wannan aiki ne na duk mabarnata, ɗabi'ar su ce haka suke, ɗabi'a ce ta ɗan adam, kuma musamman ɗan adam ɗin da kafirci ya rufe masa zuciya. Allah ya labarta mana Fir'auna da mutanensa lokacin da suka riƙa cika baki, qalu mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin. Suka riƙa gaya wa Annabi Musa alaihi salam, duk irin hujjar da zaka zo mana da ita wai dan ka sihirce mu, ba za mu yi imani da kai ba. Wato duk hujjar da zaka zo mana da ita mu a wajen mu sihiri, ba ta sa mu yarda da kai cewa manzon Allah ba ne kai. Da Allah ya tashi kama su, fa arsalna alaihim at-tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu qawman mujrimin. Ba ne faɗi. Akwai mic ne ya faɗi. Sashi a waje. Allah ce fa arsalna alaihim at-tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Sai Allah subhanahu wataala da ya tashi kama su sai ya aiko musu wasu musifu da ba su taba gani ba, ambaliyar ruwa, wal jarada da fari, wadda fadi'a wal qummala da kwarkwata, wadda fadi'a da abin nan kwaɗi, waddama da jini. Sauraka aka yi ta ambaliya a gari. Yanzu nan kaji an yi ambaliya a guri kaza, kaji ambaliya a guri kaza, ana ta samun salwantar rayuka da dukiya. Sannan wal jarada, Allah ya riƙa aiko musu da fari, duk abin da suka shuka ko suka noma sai fari su cinye, kuma farin su hana su sakat, baka isa ka zauna ka huta ba, sai fari sai yin yabe ka. Ana da wannan kuma Allah subhanahu wataala ya aiko musu ad-dafadi al-qummal, tace kwarkwata, duk tsaftar mutum kansa ya cika da kwarkwata, kayan jikinsa cika da kwarkwata, gurin kwanciyarsa duk kwarkwata, duk gayensa, duk tsaftarsa. Sannan kuma kwaɗi, Allah ya jarrabe su da kwaɗi ko ina, sai ka zo za ka kwanta sai ga kwaɗi akan shimfiɗarka, ka zo zama ka ga kwaɗi, sai ka doka ka leƙa kwaɗi, ka aje abinci ka buɗa ga kwaɗi. Waddama, Allah ya jarrabe su da jini, komai suka aje suka buɗe sai ya zama jini. Ayoyi, wato ayoyi daki daki Allah ya nuna musu. Amma wannan bai hana su ci gaba da girman kai ba, su ci gaba da tabbata a mutane masu laifi, mutanen banza. Istakbaru wa kanu qauman mujrimin. Walamma waqa alaihim ar-rijz qalu ya Musa ad'u lana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta 'anna ar-rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il.
Suka je suka samu Annabi Musa alaihi salam, suna tawassuli, suna roƙonsa cewa ya musu addu'a, ya roƙa musu ubangijinsa saboda alkawarin da ya masa na in ya roƙe shi zai ansa masa. Ud'u lana rabbaka bima ahida indaka, alkawarin da ya maka, la in kashafta anna ar-rijsa, mu kuma mun yi alkawarin in dai har ka yaye mana wannan musibar. Saboda ba su da tauhidi sai suke cewa in ya yaye musu, Annabi Musa ba shi zai yaye musu ba. La in kashafta anna ar-rijza lanu'minanna laka, mu kuma lalle wallahi za mu imani da kai, wala nursilanna ma'aka bani isra'ila, kuma banu isra'ila da muka kama muka daure su, muna azabtar da su, muna bautar da su, duk za mu sake su. To amma sun cika alkawari, falamma kashafna anhum ar-rijza ila ajalin hum balighuhu idha hum yankuthun. Allah ce da muka yaye musu wannan azaba, wannan musifa, zuwa ga wani lokacin da za su kai gare shi, idza hum yankuthuna, sai ga su suna warware alkawari. Fantaqamna minhum fa aghraqnahum fil yam bi annahum kadhabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Allah ya kama su ya dulmiyar da su a cikin ruwa. Saboda haka ɗabi'a ce ta kafiri, butuli ne, ko yayi wa Allah alkawari zai karya. To duk wanda ya kwaikwayi, duk wanda yake da irin wannan ɗabi'a, to yana da ɗabi'a irin ta kafirai. Yayi wa Allah alkawari, amma idan Allah ya yi masa abin da ya bashi, ya nema a gurinsa, sai abin komawa sun ci gaba da abin da aka hana su. Allah ce wa innahum lakatibuna, lalle tabbas su maƙaryata ne. Wanda yana nuna maka ilimin Allah yana da alaƙa da komai, har ma da abin da ba zai kasance ba, da zai kasance ya zai kasance. Tunda bayan da su duniya wani abu ne wanda yake mustahil. Allah ce ba zai yi ba, ba zai yi ba. To amma Allah yake gaya mana cewa amma fa da a ce zai mai da su duniyan, la'adu limanuhu anhu, da za su manta da wannan wutar da suka gani ɓaro-ɓaro. To kaga wanda Allah yake gaya maka cewa ko wutar jahannama aka kai shi gabanta, ya gan shi ga shi ga ita, za a hankaɗa shi, ya nemi a saurara masa, a ɗan ba shi dama a sake bayo da shi. Allah ya gaya maka cewa zai kuma koma ya ci gaba da wannan kafircin da yake da wannan zalunci. Ina ga wata rashin lafiya da ta same shi a duniya, kana ga ya warke ba zai koma ba? Zuciya ta riga ta rufe, ta rufe. Saboda haka wanda ya yi nisa ba jin kira, wanda ya nisa ba jin kira. Sai Allah yake cewa laqad akhadnahum bil azabi, kuma haƙiƙa mun kama su da azaba. Famastakanu li rabbihim, to amma ba su miƙa wuya ga ubangijinsu ba, wa ma yatadarrauna, kuma ba sa kaskantar da kai, hatta idza fatahna alaihim baban za azabin shadid, har sai idan mun buɗe musu wata ƙofa mai matsananciyar azaba, idza hum fihi mublisuna, sai ga su a cikin sa ko a cikinta mublisuna, suna masu ɗeba ƙauna daga duk wani alkhairi. Wannan hujja ce Ubangiji, dalili ne Ubangiji yake bayarwa akan maganar da yayi walau rahimnahum wa kashafna ma bihim min dhurr. Hujjar ce Ubangiji yake bayarwa a nan cewa Allah ya sani cewa kafirai suna da dogewa akan kafircinsu da dacewa, ko da wa'azi zai zo musu, ko da wata azaba za ta zo musu. Yace wala qad akhadnahum bil azabi, domin a baya ai mun kama su da wata azaba, mun kama su da azabar yunwa da fari da rashi da wahala, amma fa masakanu li rabbihim, ba su kaskantar da kai ga ubangijinsu ba, wa ma yatadarrauna, kuma ba sa wato ba sa miƙa wuya ga ubangijinsu, ba sa kaskantar da kai ga ubangijinsu, ba su bi umarnin Allah ba, ba su guje wa haninsa ba. Wannan azabar da muka kama su da ita ba ta sa su sun yi khushu'i, sun kaskantar da kansu gaban Ubangiji ba, sun roƙi Allah subhanahu wata'ala dan ya yaye musu wannan abin da ya same su. Sayyidina Ali yake cewa fa masakanu li rabbihim wa ma yatadarra'un, ay lam yatawada'u fi ad-du'a wa lam yakhda'u, walau khada'u lillahi lastajaba lahu. Ba su koma sun kaskantar da kai ga Allah sun roƙe shi ba, Sun nuna gazawarsu, sun nuna buƙatuwarsu da talaucinsu a gaban Allah. Wanda ita ce mafi kusancin ƙofa da bawa yake shiga zuwa ga samun halarar Ubangijinsa, shine babu aliftiqar ila Allah. Bawa ya nuna buƙatuwarsa, ya nuna wa Allah shi ba kowa ba ne, ba komai ba ne, bai isa ba. Idan bawa ya zai nuna wa Ubangiji wannan da gaske har zuciya, to Ubangiji zai kawo masa ɗauki, ya yaye masa abin da yake ciki. Allah subhanahu wata'ala yake cewa: "Laqad arsalna fi umamin ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un, falawla idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, falamma nasu ma dhukkiru bih فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون." Ubangiji ya ce haka sunnarsa take, ba wai ga wannan al'ummar kaɗai ba, haka sunnarsa take tun lokacin da Allah ya fara aiko da annabawansa. Yace mun aiko da annabawa da manzanni ila umamin min qablika, zuwa ga al'ummomi gabaninka. Fa akhadnahum bil ba'sa'i, muka kama su da tsananin talauci, yunwa, wadh-dharra'i, da cututtuka, la'allahum yatadarra'una, wataƙila ko sa kaskantar da kai su koma ga Allah, su nuna su ba su isa ba, wurin Allah suke nema. Falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u, Allah ce me ya hana lokacin da wahala, wato da azabar mu ta zo musu, ba za su kaskantar da kai ba? Me ya hana ba za su kaskantar da kai ba? Walakin qasat qulubuhum. Allah ya faɗi dalilai guda biyu da suke hana su su kaskantar da kai ga Allah yayin da suke cikin takuruwa ko suke cikin matsuwa. Dalili na farko shine qaswatul qulub, ƙeƙashewar zuciya. Zukatansu sun bushe, babu alamar imani a cikinsu, babu alamar rahama a cikinsu. Sannan kuma wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, shaytan ya ƙawata musu abin da suke aikatawa, ya nuna musu duk matakan da suke ɗauka su ne matakai. Yayin da ake cikin wahala, ake cikin tsanani, ake neman agaji gurin Allah subhanahu wataala, to komawa ya kamata a yi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Bayi su nuna musu laifinsu ne, su nuna wa Allah laifinsu ne, kuma banda shi babu wanda zai iya kawo musu ɗauki, babu wanda zai iya yaye musu damuwarsu. Bayi su nuna wa Allah wannan. Amma idan zukata suka ƙeƙashe, to ba za a nuna wannan ba. Mutane za su gaba, kowa ma zai ga shi ba laifinsa ba ne. Shugabanni su riƙa ganin su ba laifinsu ba ne. Talakawa ma su riƙa ganin su mai suka yi, ba abin da suka yi, zalunta su aka yi kawai. Ba wanda zai yarda ya ɗau laifi, wanda kuma Ubangiji yana kama bayi ne da zunubinsu. Duk abin da ya same mu na musiba, Allah subhanahu wataala ce saboda laifukanmu ne, fa ma kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, daga laifuffukan ku ne. To amma shaidan sai ya ƙawata musu abin da su suke ganin shine hanya. Don haka sai su ga cewa suna da dabaru, a nemo masana tattalin arziki, a ce su za su kawo hanyoyin da za a fita daga cikin wahala, su za su kawo hanyoyin da za a samu kyautatuwar tattalin arziki, a manta da Allah. Ba a ce kada ka yi riko da asbab ba, amma ko za ka riƙe da sababi na farko, ka yadda da laifinka, ka yadda cewa kai ma mai laifi ne. Sannan na biyu kuma ka yadda cewa Ubangiji subhanahu wata'ala shi zai iya maka, ba ƙarfinka ba, ba dabararka ba. La haula laka wala quwwa, ba ka da wani ƙarfi da ta wata dabara da za ta iya maka, ba ka da wani ƙarfi da zai iya maka. To amma shaidan sai ya ƙawata wa mutane abin da su suke ganin shine dabara. Saboda haka sai su yi ta wasu su bi ta wasu hanyoyi, su yi ta bin wasu hanyoyi wanda ƙarshe dai abin da suke ciki ɗin nan ba sauƙi za a samu ba, ƙara tsananta za su yi. To wannan ita ce sunnar Allah subhanahu wata'ala, kuma wannan ita ce ɗabi'a ta waɗanda suke ba musulmi ba, da waɗanda suke kwaikwayon waɗanda ba musulmi ba. Musulmin ne amma suna kwaikwayon rayuwa irin ta waɗanda ba musulmi ba. Yayin da musiba ta same su, Allah suka roƙi Allah ya yaye musu, za su koma su ci gaba da abin da suke na laifi. Ko kuma yayin da Allah ya kama su da wata musiba, Maimakon su koma su ƙasƙantar da kansu ga Allah subhanahu wata'ala, su yi kuka a gabansa, su nemi ɗaukinsa, su nuna ba za su iya ba, ba za su iya ba, ba ƙarfi ba dabara da zai iya yi musu komai. Maimakon su yi haka, a'a, shi kenan sai shaidan ya ƙawata musu abin da suke yi. To wannan ɗabi'a ce ta wanda ba musulmi ba, ɗabi'a ce ta waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin su a ayoyi daban-daban. Saboda haka wannan aya tana nuna bawa ya riƙa tadarru'i zuwa ga Ubangiji lokacin da yake cikin damuwa, ya koma ga Allah subhanahu wata'ala, ya kaskantar da kai gare shi, ya nemi agajinsa, kuma yi wa Allah alkawari na gaskiya idan wasu abubuwa yake na saban Allah zai daina, kuma ya riƙa jin cewa lalle Ubangiji ba azzalimi ba ne, baya kama bawa haka kawai sai da wani dalili, ya sani ko bai sani ba. Allah subhanahu wataala ya kawo mana ɗauki cikin lamarin mu, abin da yafi ƙarfin mu Allah ya iya mana. Lokaci yayi, za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.